Fa abubuwa masu muhimmanci suna can suna ta faman faruwa a Najeriya, ni kuma ina can ina bala ja'u da kwamfuta na. Da haka a gafarce ni, amma yanzu mun dawo full time. Na farko, gwamnatin Najeriya ta goge tsarin JSS da kuma SS a Najeriya. Ma'ana hakan na nufin babu magana SS1 ko SS3 ko JS kaza, za a fara lissafa ma karatun ka ne tun daga primary 1, primary 1 year 1, primary 6 year 6, JSS3 zai koma year 9, sannan SS3 zai koma year 12. Kuma a ƙarshe garzaya jami'a kai shekara 4. Sai kuma abu na biyu, gwamnatin Najeriya ta kamo sunayen 'yan Nijar kimanin 6,000 waɗanda suka shiga tsarin NIN, ko in ce suka yi rigista da NIN ba a bisa ka'ida ba. Hakan ya samo asali ne bacin da Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci san ministoci da a samo list ɗin sunayen 'yan Najeriya takamaimai, wanda daga nan ne aka samo sunayen waɗannan 'yan Nijar ɗin kuma aka goge sunayen nasu. Rahotannin suka ƙara da cewa fa waɗannan ejoji ne suke ba wa 'yan Najeriya cin hanci domin a ba su wannan lambar ta NIN ba a bisa ka'ida ba. Sai na gaba, Bankin Duniya fa ya shaida da cewa fa ƙasar Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙasa arzikin GDP a Afirka. Wannan furuci fa ya fito kai tsaye daga bakin director na World Bank, a inda ya tabbatar da cewa fa duk da Najeriya tana cikin matsanancin hali yanzu, ba ta karɓar foreign investment kamar da sa'anta suke karɓa. Har yanzu Najeriya tana ɗauke da kambunta na a matsayin ta na ƙasar da tafi kowace ƙasa arzikin GDP a Afirka. Duk wani bayani da kuke gani online duk ƙarya ce da estimate ɗin mutane. Sai na gaba, ƙasar Saudi Arabia fa ta hana ba wa 'yan Najeriya visa multiple entry, ma'ana visa umra da hajji a lokaci ɗaya, kamar wacce gani ba Najeriya kaɗai ba, har da su Egypt, Tunisia, Ethiopia da sauransu. Kamar gani, Saudi Arabia suspends multiple visas, umrah and visit for each of the following countries. A ciki Najeriya ce ta kusan ƙarshe, har da Sudan. Babban dalilin su ko shine ana shiga a hajji ba a bisa ka'ida ba, sannan kuma ana shiga a aikata ko aiki ba a bisa ka'ida ba. To a cikin labarin da lissafa, wani kuke so a ɗauko a baje muku shi a fefe? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Ta ɓangaren ƙasar Saudi Arabia fa, kamar da gani, sun hana ba da visa daga ta umra da kuma ta ziyara daga 1 ga watan February na wannan shekarar. Wanda aka ba wa visa kafin wannan lokacin fa sun sha, amma in dai bayan February, 1st of February, wato satin da ya gabata ne fa baka samu visa ka ba, to fa kana ruwa. Wannan bayanan kuma fa sun daina ba da visa baki ɗaya ba ne, sun daina ba da multiple entry visa, ma'ana kun san da za a baka visa zaka iya shiga ko so nawa kake so kafin visa ta expire. To amma fa a wannan karin fa aka baka visa guda ɗaya fa shiga ɗaya zaka shiga Saudi Arabia, in dai har baka shiga ba lokacin ma ta expire kayi asara, idan kuma har ka shiga sau ɗaya ta fito ka ci kuɗin ka. Kuma yau muka sai visa Saudiya nan ina ga 1.3 million, miliyan 1.300, ina kuma 2 years ago gaba ɗaya visa ba ta fi 200,000 ba. Kuma I don't know, ban san da aka da visa take tsada ba, to gashi kuma yanzu ma an ce in ma ka saya sau ɗaya sai dai ka je sau ɗaya, idan ba ka ba kana ruwa. Ta ɓangaren cancel JSS3 da kuma SS3 da aka yi a Najeriya fa, a har yanzu an daina 6334, ma'ana ka shiga kai shekara 6 a primary, ka shekara 3 kana JS3, ka shekara 3 kana S3, sannan ka shekara 4 kana jami'a. To an haɗe, kun gani, an tashi daga 6334 an koma 12-4, ma'ana an haɗe 633 ɗin ya koma 12, sannan shekara 4. Shekara 4 kuma shine wanda za ka yi a jami'a karɓi digiri ɗin kama kanka. Hakan ba wani canja abubuwa za a sosai ba gaskiya, kawai dai tsarin nambobin aka canja, an mai da shi 12-4, ma'ana za ka shekara biyu 12 kana karatu, sannan kuma shekara 4 ka tafi kai jami'a. Wanda kuma course ɗin shekara 5 ne ko shekara 6 ne a jami'a, in ASUU strike ya rufa ku, ya koma 6 ya koma 4 ba 4 ba, ya koma 5 ko 6 kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.